Zan kafa haka nan na sashi a Kano, mutum ya abin da zai ce ba ya ji. Bari in riƙe ba a ka sa wannan kuma zai iya batar da ka san Ni teacher ne ba.
Ba zai ba kuma.
Ok, za ga ina yi hannuna na ɗan motsi. Ina bari in fara da farko, dalla ku ya haƙuri wayanda ba sa ji ɗin, kuma na gode da aka faɗa min haka. In ba haka ba sai in ta karatu ɗauka ana ji, fatan ba a ji. To, abin da muke magana a kai shine za mu tashi akan babi na babul alwasati bil jari, babi da ke mana bayani akan wasici da maƙoci. To kuma a cikin littafinmu na Adabul Mufrad za mu tashi hadisi na 101 ne, kuma shafi na 36 a wannan bugun da ke hannunmu. Ban san kana da wani naka Adabul Mufrad ɗin, ban san nambar ba, amma dai a wannan da ke masallaci shafi 101, abin nan shafi 36, hadisi na 101. To bayani ne ake akan wasici da makotaka. Da ce shi makoci da kuke kallo, aka ce da kai wani makoci ne, wato wani mutum ne da ko tafiya ta haɗa ka da kai da shi, kuna manne da juna, ko kuma cikin wata rifaƙi wanda wata ma'amala za ta iya haɗa ka da shi, to yanzu an kira shi da suna makoci. Ko mutum da ke da alaƙar gida da kai, ga gidanka ga nashi, ko kuma ga gidanka in kaɗan yi gaba kaɗan ga nashi, to wannan sai mu kira shi da suna wa? Maƙoci. Shi musulunci babu wani abin da ya bari na alheri. Shi sa bayani na maƙotaka bayani ne da Allah tabaraka wa ta'ala yake mana na mu fahimci cewar duk wanda ya kusance mu sai ya ce alhamdulillah a kanmu. In dai mutum ya kusance mu, to sai ya ce alhamdulillah. Shi yasa nake faɗa muku ɗazu, nake cewa babu wani alheri wanda musulunci ya bar shi bai mana bayaninsa ba. Shi yasa duk mutumin da ya karanci addini ya fahimce shi, to yana da zaɓi guda biyu: ko ya shiga ko kuma ya aikata alherin da ke cikinsa. Domin baka isa kai wani alheri ba kuma a ci wannan abin ba musulunci ba ne, baka isa ba. Shi sa duk wani abu wanda yake alheri ne, wallahi musulunci ya gama bayanansa. Shi sa kuma duk wani abin da shari ne, musulunci ya riga ya faɗa mana wannan abin shari. Shi sa in ana bayani akan alheri, malam, musulunci shine alheri. To shi kuma makoci, shi a karan kansa Allah tabaraka wa ta'ala da manzon sallallahu alaihi wasallama sun mana bayani yana da haƙƙi a kanmu. Wannan haƙƙi na makoci bai da alaƙa da makocin musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Duk irin kafircinsa, in dai makocinka yana da haƙƙi na me? Na makotaka a gare ka kai. Kenan ko kana so ko baka so, a musulunci duk mutumin da ya raɓe ka ko a hanyar tafiya ko kuma a yanayi na gida, wannan mutumin yana da haƙƙi a kanka a shari'a. Ita kuma wannan haƙƙin wajibi ne sai ka ba da ita. Ita kuma babban haƙƙin maƙoci, kun san menene? Shine ya buɗe baki ya ce alhamdulillahi a kanka. Shi yasa ya zo a wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon ke cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Yace na rantsi da Allah ba mumuni ba ne shi, na rantsi da Allah bai yi imani ba. Suka ce ya Rasulullahi, wa kake magana a kansa? Yace allazi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Duk mutumin da makocinsa bai aminta cewar wane ba zai cutar da shi ba, ba mumuni ba ne. Kenan sai zamantakewarka da makocinka ya kai wani level da ya trusted ɗinka. Kun fahimci kalmar? Barin gita da Hausa. Bi ma'ana sai zamantakewarka da makocinka ya kai wani yanayi na rayuwa wanda shi ya yarda da kai, kuma yana ji a zuciyarsa yana nan baya nan ba za ka cutar da shi ba. To wannan shine mumuni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka daga lokacin da kake ta kallo wannan makocinka ne, ka ce wai kai ba ruwanka da shi saboda haka ake yi a Abuja, malam, baka fahimci musulunci ba. To ai musulunci ba ruwan shi da ya ake Abuja, ya ake a ƙauye. A'a, menene daidai? Idan makocinka Kirista ne, wallahi ya rinka ji a zuciyarsa.
Idan da duk duniya za ta taru ta cutar da shi, in kana gurin ba za ka yadda ba. Idan musulmi ne, ya rinka jin wannan a zuciyarsa. Idan ma gunki yake bauta, tun da maƙocinka ne, ya rinka jin wannan. Yana da dama a shari'a ya kai ka ƙara ya ce ka cutar da shi akan haƙƙinsa na maƙotaka wallahi. Da haka maƙotaka wata aba ce mai ƙarfin gaske. Shi sa malam ya fara da wani hadisi yake cewa haddasna Isma'il ibn Abi Uwais. Isma'il ibn Abi Uwais babban malami ne. Ahmad dan Hanbal na ruwaya daga gurinsa, Imam al-Bukhari na ruwaya daga gurinsa, Shafi'i ma na ganin, wallahu a'lam, mutum ne dai na mutumin kirki ne, duk da akwai 'yan maganganu a kansa. Maganganun kuma suna da faɗi, wannan ɓangaren malaman hadisi ku je ku binciko. Amma Ismail ibn Abi Uwais sunansa Ismail ibn Abdullah ibn Abdullahi ibn Uwais ibn Malik ibn Abi Amir. Akwai maganganu a kai. Bukhari ya rawato hadisai guda 17 daga ɓangarensa, amma guda biyu ne cikin hadisan kawai wanda Ismail ibn Uwais shi kaɗai ya yi infiradi da rawaito su, amma sauran duk bayan Ismail ɗan Uwais wasu ma suna ruwaya daga sun yi rawaito irin wannan hadisin. Haka ma Imam Muslim ya rawaito hadisi daga gurinsa. Da haka za mu ce da ku siƙa ne, amma akwai maganganu a kansa. Imamun Nasa'i ma ya ce da'ifi ne. Ina fata an fahimta. Yana ruwa daga wajen Maluku saboda shi ɗan ‘'yar uwar Maluku ce, ‘yar uwar Malik ibn Anas, ‘yar uwarsa wanda suke uwa ɗaya mai uba ɗaya, ita ce mai mahaifiyar Ismail ibn Abi Uwais. Na san wani zai ce ya sunanta, sai muka ce duk malaman tarihi ba su ambaci sunanta ba a littafin tarihi, kawai sai dai a ce da kai ibn Uktumi Malik, shi ɗan ‘yar uwan Maliku ne, kuma gaba ɗaya an ittifaki akan haka. Abinda muka fi sani kan wanda suke da alaƙa da Maliku, akwai Fatima wacce take ‘yarsa ce. Ina fata an fahimta. To amma na faɗa muku akwai 'yan maganganu a kansa, wasu suna kallon da ifi ne, wasu suna kallon kaza, Imamun da ina kallon kaza da ifi ne, amma dai tun da Bukhari da Muslim suka yi ruwaya mai daga gurinsa, kuma sun je gabansa sun ɗauki mai karatu, kuma har suka iya rawaito hadisai a kansa, malamai suka sallama suka ci wannan dai sahihi ne, ko ma ba sahihi ba ne, to Bukhari da Muslim sun rawaito sahihan hadisansa ne. Ina fata an fahimta. Ba ma kira da wasu da'ifan, amma waɗanda suka inganta suka rawaito. Ƙalan ke ci haddasani Malik, kun san shi Malik ibn Anas, wannan dai Malik ɗin nan mai Muwaɗɗa. Ina fata an fahimta. To shine ya rawaito. Dama mun ce da kai kaga kenan Malik wato ƙanin mahaifiyarsa ne ko wanmi mahaifiyarsa ne. Kenan ya rawaito daga wajen khalihi kenan, yake cewa an Yahaya ibn Sa'id al-Ansari, shi kuma tabi'i ne daga cikin tabi'ai, siƙa ne mashahuri, yana ruwa daga wajen Anas ibn Malik. Kalka ce akhbarni Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm, haka suke kiransa. Ina fata an fahimta. Faqihi ne, yana daga cikin fuqaha'ul Madina, kuma shi kaɗai ne ba ansari, dan al-Khazraji ne, dan kabilar Khazraj ne, dan ba an dan garin Madina ne. Shi kaɗai ne a tarihi cikin mutumin Madina wanda ya mulki garin Madina bayan rasuwar manzon Allah. Amma duk waɗanda suka ɗauki Madina ba mutanen garin Madina ba ne, yawanci Ƙureshawa ne da kuma sauransu. Amma shi ya zama shugaba a garin Madina, kuma ya zama alƙali a garin Madina. Shi sama daga cikin mutanen da wato in ana labarinsa, labarinsa na da ban sha'awa. Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn wa Hasan, siƙa ne mashahuri, Allah ya masa rangwame. An Umrata, daga Umrata. Wace ce Umrata? Sunanta Umrata bintu Abdurrahman. Ita kuma kun san alaƙata da Abubakar ibn Muhammad ibn Amr, ita kuma ‘yar uwan mahaifiyarsa ce. Kuna fahimta? Ita ma ‘yar uwar waye? Mahaifiyarsa ce. Wannan Umratu bintu Abdurrahman ibn Sa'ad ibn Zurara, kakanta sahabin manzan Allah ne. Kan nan ɗan uwan kakanta shine As'ad ibn Zurara, wanda shi ya fara shugabanci a garin Madina. Aka Shugabancin da ya a garin Madina, ya shugabanci sallar Juma'a farko da aka yi a garin Madina, wanda Mus'ab ibn Umair shi ya ja sallar ƙarƙashin jagorancin As'ad ibn Zurara, lokacin manzan Allah kuma na garin Makka. Da haka an yi sallar Juma'a tun manzan Allah na garin ina? Makka, su kuma suna Madina sun musulunta, suka je nan jagorancin sallar mai Juma'a, kamar inda wasu malaman tarihi suka faɗa. To ƙarƙashin As'ad ibn Zurara ne, wanda yake ɗan uwan kakanta ne, shi ma sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ta zauna da Aisha, ta yi karatu wurin Aisha sosai. Shi yasa Umar ɗan Abdulaziz ya taɓa kira Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm, ya ce ya rubuto masa hadisai. Ina fata an fahimta, duk masa hadisai na Umratu binta Abdurrahman an Aisha. Da haka sai ya rubuto masa hadisan. Amma lokaci ya kai lokaci, an tambaye ɗan Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm game da waɗannan littattafan, sai ya ce wallahi sun ɓata. Ya ce littattafan sun ɓata, amma dai babu wani hadisin da ya ɓata a ciki, za ka same su a wasu mai ruwayoyin, amma ba wanda aka rubuta ɗan ba, kamar inda yake bayani. Umar ɗan Abdulaziz da kansa ya faɗa shi wannan lokacin Umar ibn Abdulaziz yana khalifa, to lokacin shi kuma shine gwamna na garin ina? Madina. Allah Ubangiji mana jagoranci. An Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, ita kuma kowa ya san wace ce Aisha ko? Ai matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Anin nabiyyi, daga wajen manzon Allah tsira da mace tabbata a gare shi, kala yake cewa ma zala Jibrilu alaihi salatu wasalam yusini bil jar. Wallahi mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana min wasici da kyautatawa makoci, hatta zanantu, wallahi sai da na yi zato, saboda yadda yake ƙarfafa abin yake ta maimaitawa, sai da na yi zaton annahu sayuwarrisuhu, kamar zai gadar da makoci gadan makoci. Wato yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji Jibril, mala'ika Jibrilu yana ta nanata al'amari nawa na makoci, sai da ya ɗauka kai ka ce wannan makocin zai shiga cikin magadanka. To da haka issue na makoci wani abu ne mai ƙarfin gaske, amma mu muna wasa da shi, musamman zaman da ake a nan gurin. Wai mutum ya ce wai shi ba ruwan shi da kowa. Ba ruwanka da kowa, wani irin mutum ne kai? Ba ruwanka da kowa, kuma in ka mutu sai mutane su kai ka makabarta, kuma ba ruwanka da kowa, kuma a ɗauki gawarka a wanke, a ɗauki gawarka a ɗaura a kan kafaɗu, kuma mafiya akasari talakawa ne ma za su rinka wahala da kai. Kuma yanzu duniya ka ce wai kai ba ruwanka da su. To idan ba ruwanka da kowa, kafin ka mutu ka haƙa rami kabari ka shiga ka binne kanka mana. To da haka wannan rayuwa da ɗan mutum yake wai shi ba ruwan shi da kowa, ba ruwanka da maƙocinka. Ai zaman Abuja ake, wallahi babu ruwan Allah da zaman Abuja. Allah zai tambaye ka ranar tashin alƙiyama akan haƙƙin wa maƙocinka. Wani zai ce da kai wallahi shekararsa 15 da wannan maƙocin bai ma san sunansa ba, saboda ba ruwansa da shi. To ka gani ya zama ƙauyenci, ai ba rayuwa ba ce wannan. Wata rayuwa ce ta wata al'umma da yanzu wanda su kuma rayuwar ma ta ishe. Ita ce muke so mu kwaikwayo mu shigo da ita cikinmu. Maƙoci na da matuƙar me mahimmanci. Musulunci ya bayyana abin kuma ya yi shi akan dole, kuma haƙoƙi ne a kansa. Shi yasa manzo Allah sama yake cewar idan wallahi mutum ya dafa abinci, in abincin ka ga ya daɗi, ka in ka ya ce ka ƙara masa romo, in roman ya ƙara man ruwa ya yawa, a rabawa maƙota, shi ma ka ci ya ci. To amma abin mamaki sai ka waye gari maƙocinka yana yunwa, wallahi kai baka ma san yana yunwa ba. Me faru? Saboda babu wata alaƙa tsakaninka da shi. Wai shi ba ruwan shi da kai. Mun riga mun sani akwai wasu wanda abin har ya shiga cikin zuciyar suna kallon wai ba buƙatar ka. Kuma idan matsala ta faru, kai ne farkon wanda ya kamata ka kai masa me agaji, ko kuma shi ne farkon wanda zai kawo maka me agaji. Akwai wata mutane da suka zo guri na ana ɗan kusuma, wani matsaloli ne suka faru, sata ce, ana zargin barayi sun shiga gidan. Da ya tashi sai ya kira 'yan uwansa na wani ƙauye, na wani guri can daban.
Wai su yake so su zo garin su ba shi me taimako. Na ce to ai kai kuskure, ga wanda kuke tare da shi, shi za ka kirawo. Idan kuma abin ya kai da gudu, katangarsa za ka fara tsallakawa, ka fada a guje, shi ma ka faɗa masa in abin ya fi ƙarfinku da kai da shi duk kume ku gudu. Ba laifi ba ne, tsira ce da rai. To abin da shari'a take so shine wannan makoci ya zama kana gaida shi, ya zama kana mutunta shi, ya zama kana duba rayuwarsa. In bai da lafiya za ka je ka duba shi. In bai da lafiya za ka komin kafircinsa, wallahi duk kafircinsa a duniya, aka ce yana asibiti, sai ka je ka duba shi a asibiti. Idan aka yi masa haihuwa ka taya shi farin ciki, idan ya aure ka taya shi wannan farin ciki. Idan yana da wata buƙata ta rayuwa ka zo ka taimaka masa akan buƙatar, wanda za ka iya yi da hannu ka yi, wanda za ka taya shi kuka ka taya shi kuka. Saboda maƙocinka ne, kuma kullum ka rinka dubansa a matsayin wannan wani mutum ne wanda in kai wasa da haƙƙinsa za ka iya shiga wuta. To da haka yana so ko baya so, wannan haƙƙin nashi sai ka tabbatar masa da ita. Da haka kada ka bibi ta tashi ya ce a shi ba ruwan shi da kai, ka ce dai ya haƙuri. In ya ga dama ya kai ka police station ya ce ka dame shi, sai ka gaya 'yan sanda ka ce addinin ka ne ya ce ka kula da shi, kuma haƙuri zai yi. In yau matsala ta shiga gidansa za ka taimaka masa. Wannan shine shari'a. To kuma ba wannan ba, idan tafiya ta haɗa ka da mutum, da kai da shi kuna cikin mota, malamai suka ce shi ma zama maƙocinka. Akwai maƙocinka wanda yake da haƙƙi ɗaya, aka ce a shi kuma maƙoci ne amma ba musulmi ba ne, sai a ce zuwan na haƙƙinsa guda. Akwai mai haƙƙi biyu, shi musulmi ne kuma maƙocinka ne. Akwai mai haƙƙi uku, musulmi ne, maƙoci ne, kuma ɗan uwanka ne na zumunta. Kaga yana buƙatar a sada zumuntarsa, yana buƙatar kuma a yi ƴan uwantaka na addini da shi, yana kuma da buƙatar a cika masa wannan haƙƙi na me, na maƙotaka. Da yawa daga cikin muna kuskure, sai ka zo ka fita waje ka ɗauko kayan daɗi, wai malam malam ba za ka iya tura maƙotanka ba tsakani da Allah. A wai kana tunanin a'a ai su ma masu kuɗi ne sauransu, shi mai kuɗi ba a san kyauta. Yana so shi ma zai alfarin ciki. Wani lokacin tsoronka yake ji, shi yasa ga ba a iya karɓar abu a hannunka. To wannan abin aka ce sai ka cire shi, sai ya ji a zuciyarsa ya yarda da kai, sai ya ji a zuciyarsa kai mutumin kirki ne, sai ya ji a zuciyarsa zai iya rufe idanunsa ka riƙe hannunsa ka kai shi duk inda za ka kai shi, ya san duk inda za ka kai shi guri ne na alheri. Wannan shi ne maƙoci. To shi sa manzon Allah sama yake cewar manzon Allah bai gushe ba yusini bil jar, yana tabin wasici akan maƙotaka, hatta zanantu sai da ne zato annahu sayuwarisahu, cewa man cewa ta ayufa kamar za a iya gadar da shi wannan maƙocin, a ce shi ma zai ci gadonka. To duk wanda ake ganin kake tunanin zai iya cin gadonka, malam an kusantar da kai shi da yawa. Wannan kenan. Kuma ba za ka zo ka ce a tun da wani makocina ne ni yanzu wallahi tallahi mutumin banza ne da ka ba ruwa da shi. Malam akwai ruwanka da shi. Ban san ko kun gane me nake nufi ba. Akwai ruwanka da shi, shi makocin da kai da shi akwai ruwanka, akwai ruwanka da shi, ko yana so ko ba so akwai ruwanka da shi. Mun sani mutane iri-iri ne, wasu mutanen kaga wasu ɗabi'unsu babu kyau, amma wannan kada ya hana ka bari. Ga Malam Hassan gashi, Malam Hassan gashi cikin dare ka taɓa kira na ka ce an shiga gidan maƙoci na, maƙocinmu can baya barayi sun shiga gidan maƙoci, kuma maƙoci ne ya kira mu, haka ne? Muka ɗauki itace, don ba itace ake ɗauka tun da muka ɗauki itatuwa muka ce to cikin daren muka je gidan gashi, ba a jima ba muka je gidan muka tadda mutane suna cikin gida suna ta ihu sun kasa fitowa. Gashi nan muka balla muka shiga. Kun sa ba zai ba ku mamaki? Wanda ya kira mu mun masa kiran duniya ki fitowa.
Malam Basar ya fito? Mun ma ya kira ya mun ma kiran duniya, mu shi ne makocinsa gashi gashi, mu kuma tsakaninmu da wancan akwai me tazara tazara sosai, don sai mun yi kwana ma kafin mu je can ƙarshe mu je gidansa. Mun yi ma kiran duniya, wallahi ya ki fitowa. Amma Allah ya masa albarka. Kun san me yasa? Aƙalla ya ga wata matsala a gidan makocinsa, ya yi me? Ya yi kira da cewar a zo a kawo me agaji. Amma ina ma zai ɗan rage tsoro, domin in aka gama da wancan mutumin kan shi za a da za ka shi ba ka da ya ɗauki itace irin namu, sai abin ya masa mai amfani. Duk da shekarun nan namu, haka muka je muka tsallaka katanga, muka ce duk abin da ma zai faru kada ya faru. Eh, kada ya faru. In ya faru kuma samu matsala. To Allah Ubangiji mana jagoranci. Abin da ake faɗa shine makocin yana da matuƙar ne muhimmanci. Yanzu duk wannan abin da aka faɗa, duk da muna faɗa, waye ya kira? Makocinsa ya ce ga matsala a wurin makocina, kai kuma ka zo ka ce ba ruwanka da su, wai faɗa kuke yi, ko kuma matarka ta shiga ta ziga ku, kai kuma ban da kai ma mai dame ka da maganar mata? Su wata irin duniya suke ciki, ba irin taka bace. Ita macen kaga suna ɗan hayaniya su ƙyale su, wannan matsalar su ce. Shi yasa in suna hirar su ka kau da kai, ba hirar maza ake ba, hirar mata ne, ka kau da kai. Babu ruwan mace. Sai ta tashi daga nan ta tafi suna ko biki Nijar, za ta je ta mai da magana da aka gaya mata shekara 50 da suka wuce. Ko ba haka ba? Wala mai da magana ta je yi, kuma za ta yi shiri na musamman, ta yi shiri, ta ɗauki kuɗi, ta yi mai wala ta tafi can, ta yi ta wahalar tafiya don ta je ta mai da magana. Iyi ta faruwanta dama ta jima tana neman wannan lokacin, kuma lokacin ya zo. Kaga ita wata iri ce, haka take. To daga lokacin da ka zo ka yadda matarka ta zo ta haɗa ka da wa? Da maƙotarka, saboda da ita da matar wance suna da matsala, kai ma kana namiji wawa sai ka shiga cikin faɗan tsakani da Allah. Namiji sai ka shiga faɗan mata, ka san me haɗa su? Ba in ka riƙa ji abin da ya haɗa su, kai kuma namiji wannan abin bai kamata ma ya dame ka ba, saboda al'amari ne da ya shafi wa mata, kai kuma ba mace bace. Ina fatan an gane. Da yawa mutane makota kuna samun rikici da su saboda matarka ta haɗa ku. Ita kuma matan ta haɗa ka da su, da suka za su shirya kuma za su shirya su, ko faɗin su ma da kake kallo duk a shirye ake. Za a zo dai a ɗan zauna ana hira ana dariya, amma kowa ta san me ake gaya mata. In an ji matan sai kaga wata ta kaɗa abin zaninta ta bar gurin, magana ya mata me zafi, kai kuma kana gurin namiji baka ma san me ya faru ba, kai dai ka ɗauka hira ake yi, ita kuma an riga an buga mata kusa, sai ta je ta yi shiri za ta zo ta rama next, ko da nan da shekara 10 dama yarta aka yi aure ta kuma daga yanzu aka haifi yar wancan. Allah ya kawo ranar haihu aurenta nan da shekara 25 tana nan. Eh, Allah ya musu albarka. Wallahi malam, matan mu Allah ya musu me albarka, mutanen kirki. Eh, ga lissafi ya kamata a ce duk abu wato suna da lissafi kuma suna da gane abubuwan da namiji baya ganewa, suna da hadda. Idan mace ta haihu, in mata 500 sun zo gurinta, ta san duk abin da kowace ta kawo. Ai kun san ai manyan mutane ne, ta sani. Wallahi wacce ba ai kaza ta kawo ai ranar sunanta, wallahi ta sani kaza ta kawo kaza ne, kuma bata rubuta ba, ta riƙe komai. Allah ya musu albarka. Karka bi ta tasu. Haddasna Sadaka, Sadaka ibn Fadl al-Marwazi sunansa, Sadaka ibn Fadl al-Marwazi. Yana yawan ruwaya daga Ibn Uyayna, shine Safiyani ibn Uyayna, ba Safiyani Sauri ba. Yawanci a hadisi in ka ji an ce da kai haddasana Safiyani, sai kaga an wuce, Ko an Safiyan an wuce, mafiya akasari ana bayani ne akan Safiyan ibn wa Safiyan Sauri, amma in Ibn Uyayna ne sai an fitar da Uyayna din a fili. Amma da Safiyan Sauri da Safiyan ibn Uyayna sun yi karatu gurin malamai guda, kuma ɗalibai kusan guda sun yi karatu a wurinsu. Da haka sun haɗa malamai kuma sun haɗa mai ɗalibai, kuma dukkaninsu sun zauna a garin Makka. To amma kuma akwai wasu abubuwa bayan wannan da ake iya bambancewa a gano wannan Safiyan ɗin da ake nufi Sauri ne, wannan kuma da ake nufi Safiyan ibn wa Uyayna ne. Abin na da faɗi, malaman hadisi su je su bincika. Amma Sadaka ibn Fadl al-Marwazi mutum ne siƙa mashahuri, ana saninsa sosai akan ruwayarsa daga Safiyani ibn wa Uyayna. Shi ya roto da sun an Amuru, kaga iya Amuru aka faɗa ko an faɗa wani bayan Amuru? Ku duba ku gani cewa aka yi an Amuru. To shi kuma Ibn Uyayna yana yawan ruwa daga wajen Amuru ibn Dinar ne. An gane? Amuru ibn wa Dinar. Shi kuma Amuru ibn Dinar yana daga cikin manya-manyan malamai na addini. An Nafi ibn Jubair ibn Mut'im, shi kuma dan wani sahabi ne, Jubair ibn Mut'im, shi ma sunansa Nafi'u ibn Jubair ibn Mut'im. An Abi Shuraih al-Khuzai, shi kuma sahabin manzon Allah ne, sunansa Huwailid ibn Amru ko Amru ibn Huwailid ko Ka'abu ibn Amru, akwai saɓani akan sunayensa, amma dai sunansa Huwailid ibn Amru al-Khuzai. Kafin fatahu Maka ya musulunta, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya rawato da gojen manzon Allah tsira da mace tabbata a gare shi, kala yake cewa man kana yu'minu billahi wa yawmil akhir falyuhsin ila jarihi. Duk mutumin da da gaske yayi imani da Allah kuma da gaske ya imani da ranar tashi alkiyama, ya kyautatawa makocinsa, irrespective of his religion. Ba magana addini ake ba a nan gurin, wai a sai ya zama musulmi, a sunansa makoci tukuna. To shi kuma kyautata masa musulunci. Kun gane me nake nufi? Kyautatawa makoci shi kuma addini, kyautata makoci musulunci. Ya tashi ya fahimci kai mutumin kirki. Haka ake so a rayu da makoci, kawai ya ji kai mutumin kirki. In ana magana sai ya ce, ah, wane ka is a good man. Ko gane me nake nufi? Ya ci kai mutumin kirki ne, kuma ba kana yi don ya faɗa ba ne, a'a, kana yi ne saboda Allah ya umarce ka da ka aikata. Shine dole kuma sai ya ambaci wannan kalmar, ya ce kai wane mutumin kirki. Ko gane, a rayuwa ana samun wanda ɗabi'atan yana maka hasada. Akwai wanda in za a tara duniyar nan kaf ana yaban ka, shi ba zai yabe ka ba saboda yana jin haushinka. Akwai wannan malam ke cewa hasada. To kun ga idan mahassadi na magana, kana iya ganewa cewa wannan magana tashi ne hasada ce. Domin idan kana da ɗabi'u kyawawa kuma mutum na ma hasada, wallahi yana so ɗansa ya zama kamar kai. Kuma idan yana ƙaunar wancan kuma na ɗabi'a mummuna, in ya ga ɗansa ya ɗauko hanya irin ta wancan, zai ce kai baka ga wannan ba, kai koyi da shi, sai ka je ka koyi da wancan ɗan iska. To ba ka san sa, eh, ai ka san akwai wani abu, amma dai mutumin kirki. Saboda ku gane ita hasada dai tana nan. To kan nan kuma kada wannan hasadar kai kuma ya ja ka, ka ce za ka maida masa martani akan wannan haƙƙin na maƙotaka. A'a, shi kuma haƙƙi ne na shari'a. Al-ihsani ilaihi shine a kyautata mar. To kuma za ka iya zama da maƙoci iri-iri. Bayan addini za ka samu wani mai kuɗi ne, za ka samu wani mai fushi ne, za ka samu wani matarsa shi take juya shi. Ka sai ya fi kowa wahalar ne sha'ani, gidan duk wahalar sha'ani. Ko aboki kake da shi aka ce matarsa tana juya shi, ka shiga uku. Duk da ka saba mata kun bata da shi. Duk ran da ta ga kana wata magana ta fassara maganar kamar magana tana nufin ya je ya karo kishiya, kun bata. Sai ta tsane ka, shi kuma sai ta sa ya tsane ka.
Allah ya sa mu zauna lafiya da irin wannan mutane. Suna da wahalar sha'ani. Wallahi suna da wahala. Kuma ba ƙinsa ake ba, a'a, haƙuri za a yi su ma a ci gaba da mai rayuwa da su da addu'a, a ta masa addu'a, ana mar tofi. Ko Allah Tabaraka wa ta'ala zai ne dawo da shi, domin cuta ce. A ce mutum namiji har namiji baka da ra'ayin kanka. Sai abin da aka ce da kai sai ka ce to mijin hajiya. To kuma babban abin da ke jawowa ka ga an fi ƙarfinka a gida, musamman a ce ita take ci da gida. Samari masu son banza yanzu, kana so wai kai ka fi so ka samu wata wanda kawai ba sai ka bata abinci ba. Za ka ga me zai faru. Eh, kawai dai wallahi alhamdulillah na samu na more shi su working. Kai kuma yiwa me kake applicant ne kai, amma za a ɗaura aure. Ita take aiki, kai kuma kana neman aiki. Ban haramta auren ba, domin Allah bai haramta ba, amma za ka ji jiki, za ka sha wahala. To amma a matsayin ka na namiji a ce kai kake kawowa, in ka ɗan kawo kuɗi sai ka gana da kyau ka ɗan kawo je gashi nan. A ce Alhaji kuɗin yayi kaɗan, ai ma da wannan, ni ba na son wannan abin, an dame ni kaza kaza. Wannan faɗan ma daɗi gare shi, saboda faɗan kawowa yana da daɗi, amma faɗan babu ba daɗi. Kana ihu kuma sai ta kalle ka empty, kaga babu daɗi. To zaka ku samari sai ku gane ita matar ci da ita ake yi. Shi ka samu ƙarfi, tufafi ka saya, komai ka saya. Ina fata an fahimta. Eh, yanzu duk waɗanda suke da 'ya'yan da suka kai aure, tsoron da yake kowa na cikin fargaba, haka ne? Saboda mafiya yanzu akasari mutum ya auri 'yarka, wallahi sai dai ka ci da shi, ka ci da 'yar. Yanzu babban matsalar da ake fuskanta kenan, sai dai illa ma rahima rabbi, abin ba daɗi. To ku samari da kuke nan gurin ku gane shi namijin da ya isa namiji shi ne wanda yake ci da gidansa. Ban ce da kawai sai ka siyo boga da su waye da waye wannan shawar ba shi ba, a'a, ko da tuwon masara ne da dawa, amma dai ka kawo, ka kawo. Liyun zu sa'atin me min sa'ati, abin da Allah ya baka kenan. Amma baka gane duk ran da Allah ya ɗaga maka matsayinka, kai ma ita ma ka ɗaga mata me matsayinta, shine shari'a. Yace duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyuhsin ila jarihi, ya kyautata wa maƙocinsa wallahi. Wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wanda kuma ya tabbatar ya imani da Allah da ranar ƙarshe, ya karrama baƙonsa, ya karrama baƙo. Kaga wannan shi ma karatu ne mai zaman me kansa, dan za mu zo bayani akan biyafa, shi wannan baƙontaka. Ai daga nan muka samu liyafa, ai shi mu kira ta liyafa. Ka san mafiya akasari mu babur muna mai da ita me lamun, haka ne? Yawwa, sai a ce liyafa, a ce a liyafa. Ina fata an fahimta. Saboda shi wannan karrama bakon da ake, in bako ya zo sai a karrama shi. Shi sa aka ce abdiyafatu salasata ayyam, ita wannan ziyafar har kwana 3 ake yi, ana karrama bako. Wasu kuma ita ce ta shari'a, daga nan sai ka nemi ka tambaye shi wace sana'a ya zo yi, sai a taimaka masa ya samu sana'a ya ci gaba da yi. Amma wannan kwana 3 nashi ne. In ya rasa sana'a sai a samu wulbaro a bashi, tunda kai ma da ƙyar kake kaiwa, ka ce ka je kasuwa kana ɗan tura, Allah da zai kaga Allah maka arziki ta nan. Shari'a ta yadda. Idan kuma kana so ka ƙara samun lada, malam kai ta ci da shi. Hatimu Ɗa'i ake tambayarsa, mutumin kirki ne, aka ce wa duk duniya wa ya fi ka kyauta? Ya ce wani yaro. Ya ce wani yaro ya fi ka kyauta, ce sosai. Ya ce ya kai ziyara gurin yana bako. Ya ce sai yaron ya kawo masa irin ƙwaƙwalwar rago. Ya ce aka dafa ta, ya ci ƙwaƙwalwar ragon ta yi daɗi. Sai yake gaya yaro, ya ce ka abin nan ya daɗi. Yaro ya ce ba komai. Kullum sai ya kama ƙwaƙwalwar rago. Sai da aka yi kwana 100 yana kama ƙwaƙwalwar rago. Da a shiga shiga na 101 sai ga yaron bai kawo ba. Sai.
Sai ce da yaron ya bai ga ƙwaƙwalwar rago ba? Sai ce wallahi sun ƙare. Ya ce mai? Sai ce ragunan su ne ke yanka kowa, kowace rana ɗaya ke yankewa don ya baka ƙwaƙwalwar ka ci. To guda 100 ne kuma sun ƙare. Ya ce yaron nan ya fi ni karamci. Sai aka ce kai mai kama? Ya ce ni ma na da raƙuma na guda 100 su kenan, sai na bashi ita. To idan kana son wannan al'amari na ziyafa ɗin, za ka iya yin shi ya wuce waɗannan kwanakin ma. Kyautatawa ne kuma shari'a. Har wani ma yake cewa layi shi babu abin da yake bashi sha'awa irin zuwan baƙo wurinsa. Ya ce rizquhu ala Allah wa ajruhu ilayya. Ya ce arzikinsa a wurin Allah ne, amma ladan kuma ni ake miƙawa. Shi ne abin da yake bashi mamaki da bako. Idan bako ya zo gidanka, duk abin da zaka bashi, arzikin daga Allah yake zuwa, ba daga gare ka ba ne, amma ladan fa naka ne. Sai Allah ya ɗauki lada ya baka, batun kuma Allah shi ba da arzikin. Ta aka ku daina jin tsoron bako. Shari'a ta yi magana a kansa. In dai ka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ka karrama baƙonka. Duk mutumin da ya zo gurin ka matsayin na baƙo, ka mutunta shi. Ba wai ka gana ta ɓata masa rai ba tun daga zuwa sai ka zo sai aka yi kai idanun ma sai ka tare idanun bai ba malam. So ake wai kawai ya ji haushi ma ya tafi. And you didn't call me, ba kama gaya min za ka zo ba. I wallahi na ta buga waya ne babu. To okay, to ba kai text ba kuma yau shekara 2 yana ma text baka taɓa yadda ba, sai yanzu da ya ga fiye ta dawo. Kai ma dalla zamani ya canza, in zaka zo ka sanar da me mutane. Amma in aka maka irin wannan, ka fahimci wannan mutumin bako ne kuma yana buƙatar kyautatawarka. Daga cikin kyautatawa akwai menene? Talaqatul wajhi, a sakar fuska. Manzala ke cewa ta haƙiran da minal ma'arufi shay'an walau an talqa akhaka bi wajhin taliq. Kar ka rena aikin alheri, ko da ka fuskanci dan uwanka da fuska sakakka, ka masa murmushi da dariya, ya dan ji fuskar ta yi. Amma na zuwa kace salamu alaikum, wa alaikum assalam, tsakani da Allah, tun daga nan sai ya ji babu me ba daɗi. To kai kuma abin mamaki shine Allah ne ya baka wata dama don ka samu ka shiga aljanna, kuma kake wasa da ita. Domin abin da bakon ya zo nema ka fi ƙarfinsa. To sai me ya zo ya ci mana. Akwai wanda ya zo gurin na ganin Shuraihil Qadi ne ko kuma Amirin Sha'abi, ban sani, na manta ɗaya daga cikin su. Wallahi da ya zo da aka dafa abinci, an masa abinci aka kai kala 20 20, yana bako sai ya ce ya yi yawa. Aka ce Allah ka mana shuru, kullum haka ake yi, ba dan ka zo ba ne. Su kullum haka ake, abinci kala 20 ake. A dangwala can, a tsoma can, a ci can, a ci can, a ci can. In ka ƙoshi sai ka ci ganye, sai abincin ya kuma me, sai ya sauka, sai ka kuma ɗora. Kuma duk Allah na baka lada. No, wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna me na'am. Ƙwarai da gaske Allah ne ya ce haka, sai ka ci abinci, ba laifi ba ne. Wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk mutumin da ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe, ya faɗi abin da yake alheri ne ko ya kama bakin sa ya shiru. Daga lokacin da zaka furta magana, ka tambaye kanka wannan kalmar da zaka furta mai ce, idan alheri ne kai, in ba alheri ba ne mana keep quiet. Ita ce maganar keep me, keep quiet. Dole sai ka yi magana? In za ka faɗi magana, ka tabbatar alheri ce. Kuma menene alheri? Shine kalmar da za ta amfani al'umma ko ta amfani wanda aka faɗawa. Amma ka zo ka faɗi kalma da kasan za ta cutar da mutane, mai amfaninta? Idan sai ka faɗi ta, kama ka shuru, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ka yi imani da Allah da ranar ƙarshe. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Hadisi na 101 da hadisi na 102, Bukhari da Muslim duk sun rawaito. Da haka hadisi ne ingantattu sahihai wanda babu iskali a kansu. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Na'am. In akwai tambayoyi a yi, in babu kuma sai mai addu'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kuma na ce wannan maganar su neighbors ɗin
Na'am.
Ya danganci kamar na kasuwa da gona da ofis.
Wallahi duk maƙotan mutum ne. Office wanda kuke tare, colleague ɗinka, neighbor ɗinka ne. An gane, neighbor ɗinka ne. Da haka ofishin da kuke zaune, kamar da na faɗa, neighbors ɗinka ne. A cikin gona neighbor ɗinka ne. A kasuwa wanda yake ga shagonka ga nashi, neighbor ɗinka ne. Jarinka ne, kuma sai ka kyautata masa a shari'a. Bari in faɗa muku abin da musulunci ke so: duk wanda ya raɓe ka sai ya ce alhamdulillah kawai. Duk wanda wani dalili ya sa ya raɓe ka, wallahi sai yawa Allah godiya. Akwai irin wa'annan mutanen ma ko yanzu za ka ga duk wanda ya raɓe su zai ce ka alhamdulillah. Amma ka zama duk wanda ya raɓe ka sai ya ɗora hannu a kaya ce wayyo Allah, to a musuluncinka akwai tambaya akai. Anya musuluncin kake na daidai, ko kuma a'a wani abu ka shigo da shi wanda ba addinin ba? Allah mana jagoranci.
Wannan at individual level kenan. To kamar a state level kenan ko kuma government level, kamar ƙasa da ƙasa, shi ma wannan za a ce haka? Saboda
A'a, ita ba ta shiga cikin wannan me hukuncin al-ihsani ila jar.
Na'am.
Ina fata an fahimta, a ci wannan ƙasa ce, wannan shi ma me wata ƙasar ce. To shi kuma hukuncin shi daban, ba irin wannan hukuncin na makotaka ake yi ba.
Okay, to.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
Domin ita ƙasa da ƙasa ana duba al'amura wanda zai amfani mai kowace ƙasa a cikinsu.
Na'am.
Idan misali yanzu mu Najeriya ne, ga Benin Republic, ita ma ƙasa ce.
Na'am.
Mukan duba farko menene zai ba mu mai amfani tun da ƙasa ce.
Na'am. Na'am.
Ita waɗaniya tana nan wata aba ce mai zaman mai kanta.
Na'am. Haka.
Ba za ka zo ka ci a tun da wane makocinka ne kaza, amma dai ka gane duk mutumin da ya san tsari na international relation, ai dole makocin ƙasar ka sai ka kyautata mata.
Na'am. Na'am.
Da in baka kyautata mata ba, za a iya amfani da ita wajen cutar da kai.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
To haka daga lokacin da aka zo aka ce misali kamar ƙasar Najeriya, ai duk yadda kamar take sai mun zama abokai, ko tana so ko ba mu so.
Na'am.
Ga Chadi, ga Niger, ga Benin mai Republic, kaga waɗannan maƙotanmu ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan baka yi zaman lafiya da su ba, to nan da wanda zai cutar da kai ya zo za su iya bashi bigire.
Na'am. Na'am.
To kaga akwai wani irin wani abu da kake yi don kai ma ka taimakawa mai kanka.
Na'am.
Wannan wani abu ne daban. Ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai akwai makotaka tsakanin shi da kuma wasu mai dauloli.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙasashe, na'am.
Amma dai kowace daula tana nan ala haddatiya a karan kanta ne.
Na'am.
Kuma tana yin abubuwan da ya dace a karan kanta.
Na'am. Na'am.
Kuma tana ƙoƙarin yadda za ta ga cewar wato ita nata ɗin ya ɗaukaka akan wancan. Allah ya sa mu gane.
Na'am. To amin ya hayyu ya qayyum.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An ce sunan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdallah.
Na'am.
To ta in an ce Annabi baban shi ya rasu kafin musulunci ya zo.
A haife shi.
Eh, to ta aka samu suna Abdallah bawan Allah bayan musuluncin bai zo?
Allah ya maka albarka. Wannan very very good question. Wato wa'annan sunaye, bari in ɗauko maka tarihi tun farko yaro. Wato ita garin Makka, mu ɗauko misali garin Makka tun da a nan ake magana a kai. Wato garin Makka wani gari ne wanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi ya kawo Hajara matarsa ko kuma baiwarsa da ɗanta Ismail, ya ajiye su a wani gari gaire wadin gaire zizar'in, ba komai a garin. Kuma ya ajiye ta a kan inda wannan ruwan Zamzam ɗin yake. Lokacin babu ruwan Zamzam ɗin. Da za ta juya, sai ya juya zai tafi, ta ce yanzu ka bar mu a wannan guri, dajin Allah, babu komai a cikinsa. Ta faɗi haka so uku, bai ba ta ansa ba. Daga baya dai ya faɗa mata ya bar mata Allah da manzansa, kamar abin da ya kama da haka. To kuma shi kenan sai ta suka ci gaba da zama a gurin. Kai koman da take yi shine Safa da Marwa, a tsakanin duwatsu ko za ta ga wani ciccakar da take a gurin, kuma ruwan Zamzam ya fito a yanzu. Ana zaune kuma sai wata al'umma, tunda an samu ruwa a gurin, sai al'umma suka fara zuwa gurin. Domin idan ka duba lokacin zaman sahara, zama ce ta inda aka ga ruwa Nan ne ake zama. Ba su da irin ruwa da muke da shi a nan. Kaga nan muna da ruwa everywhere. To amma Sahara babu wannan ruwan sai ɗaya da ɗaiɗaikun gurare. To da ana samun ruwa gurin dole ya zama gari. Yanzu ka ɗauko Saudi Arabia, gaba ɗaya ba ta da kogi. Entire Saudiya no river. Kaga mu kuma ga rivers ɗin ma mun rasa mai za mu da su. An gane? Yawa, ga su rivers ɗin da yawa, ga dama-damai ne da yawa, ga kuma wuta babu. Allah ya mana albarka, ku ce amin. Yawa, to misali nake faɗa. To kaga irin wannan ana zaune. To Annabi Ibrahim ya ci gaba da zuwa gurin. Yana zuwa gurin har Allah ya gaya Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam cewa da shi da Ismail su je su gina ɗakin Ka'aba. Sai suka gina ɗakin Ka'aba, kuma aka umarce su tsarkake shi, aka rinka yin ɗawafi, ana addini na musulunci. To da haka su Larabawan sun taso wannan addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, shi suke yi a wannan gurin. To haka aka rinka yin wannan addinin, ana ta wannan addinin, ana ta wannan addinin, har ya zama mafiya akasari sunayen sunaye ne irin na me? Na musulunci, bai canza ba. Kuma haka suke sa sunayensu. To kuma shine suka rinka gangarowa, suka rinka gangarowa, har aka samu Amr ibn Luhai wanda ya shigo cikinsu, ya zo da wani irin negative reform wanda ya rusa addinin Ibrahimiya, ya yi introduce ɗin polytheism, shine bautar gumaka. To duk da suna bautar gumaka, amma abubuwan da ake na addinin da yawa ba su yadda shi ba. Sukan sa hijabi a wannan lokacin duk da haka, har wasu ma suna sa me? Niƙabi a wannan lokacin duk da haka. Kuma ana yin aikin hajji domin tun lokacin Annabi Ibrahim suke. Kuma duk da haka suna nisaba kansu zuwa gawa shi Annabi Ibrahim da Annabi Ismail ɗin a matsayin shi ne babansu. To haka suka taso, shi barbishin addinin yana nan. Da haka sai kasance culture ɗinsu sai zama mixed up. Akwai abin da yake asalinsa mai musulunci ne, akwai kuma abin da yake shi kuma like abu ne da suka kirkira na bautar gumaka. Shi yasa kaga ai daga ba a riƙa samun sa Abdul Uzza. Kaga Abdul Uzza, Uzza shrine ne. Ka san irin shrine inda ake bautar gumaka ita ce Uzza. A gane? A fara'aitumul latami wal Uzza wa manata salisatal ukhra alakum zakar wala hulmi. To tilka idan ismatun me biza. To wannan Uzza zaka jo na kira kansa sunansa Abdulwa Uzza, amma wannan sunan ba na tun asali ba ne. Amma su Abdullahi, Abdurrahman, ina fata an fahimta, waɗannan sunaye ne waɗanda aka taho da su tun me? Tun asali ake tare da su. To kuma wasu suna ansa su, ina fata an fahimta. To kuma kasan bayan wannan kuma irin duk da wannan, ai shi Balarabe duk bautar gunkin da yake ya yadda akwai Allah, kuma ya yadda sunansa Allah. Da haka abin da yasa ake bautar gunki yake cewa ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi me zulfa. Kaga kenan ya yadda akwai Allah. Wa in sa'altu wa idza sa'altum man wala in sa'altum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna me Allah. In ka ce da su wahala ta sammai da ƙasai, sai su ce Allah ne. Kaga kenan sun yadda akwai wa Allah, kuma sun yadda da shi. Ina fata an fahimta. To waɗannan yana daga cikin abubuwan da kaga shi manzon Allah babansa aka sama suna wa Abdullahi. Dama normal suna ne ana tashi a wannan lokaci, kuma ya dace da addini. To shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan al'umma sun shiga musulunci sai ya dinka duba irin waɗannan sunayen. Idan mutum sunansa yayi nauyi da yawa ko kuma yayi zunubi da yawa, sai a canza masa shi. An gane? Sai a ce to kai ba haka. Wasu kuma duk sai a bar masa sunansu saboda babu matsala a cikinta. Wani kuma za ka rinka mamaki me yasa aka bar shi. Ina fata an fahimta. Ba tun yanzu misali kamar Abdul Muttalib, amma ana sa Abdul Muttalib, amma kaga Abdul Muttalibi ai ba ana nufin wai bawan Muttalib na halatta ba. Shi Mutallab din ai daga cikin kakannin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Hisham da aka ɗauko da aka kira sa Abdulwa Mutallabi, ai kaga daga cikin garin Makka ya je Madina ya je ɗauko shi daga cikin wajen iyayensa mata, danginsa. Da yake kan hanya aka ce wa wani ce ai Abdul Mutallabi ne, bawan Mutallabi ne. Ya faɗi haka dan ya rufe asiri.
Sai kuma wannan sunan ya me ya bi shi, ana nufin bawan Muɗallabi, amma ba shi bane. To kaga irin wa'annan, Allah ya sa a gane, kuma Allah ya maka albarka. Tambaya ka tana da kyau sosai. Akwai mai tambaya? To malam, daga shi sai mai addu'a.
Assalamu alaikum, malam. Actually, question ina, malam, menene scope ɗin makotaka?
Okay.
Eh, shine.
Wato abin da yake faruwa, masu cewa gida 40 duk ba shi bane. Wai a ce gida 40 dama, gida 42. Wato scope ɗin makwataka yana tafiya akan custom da kuma culture namu. Custom da kuma me culture, urfi yana determining ɗin su wayewa maƙotanka. Duk mutanen da ɗabi'atan you are not out of reach for them at any given time, sunayensu me? Maƙota. Da haka faɗin gidan da kusancinsa ba shi ba ne. Za ka zo ka da wasu ƙauyuka gidajen ɗaiɗaiku ne. Za ga gidan mutum ɗaya a nan, sai kuma ka da gidan ɗayan kuma me a can. Duk da haka sunan wancan wa? Maƙocinsa, because it's not out of reach. Da haka ana bayani akan makotaka, ka duba al'ummar da they are not what? Out of reach kai a wurinka. Amma duk wanda ya zama is out of reach a wurinka, to bai zama cikin me maƙotanka da shari'a take magana a kansa ba. Ina fata an fahimta. Da haka kai ne zaka duba menene urfi, domin just like ka tambaye kanka, kamar misali abin da ya danganci tafiya ce. A safar, me safar? Tafiya. Me tafiya? Urfi ne ke fassara ta ai. Haka ne, urfi ne. In aka tambaye matarka ina yake, ta ce ya yi tafiya. A Hausa ka an gane ina ya tafi, ya tafi unguwa. An gane, za a ce unguwa ya tafi, to bari mu jira shi, an san zai je me idan. Amma ta ce ya yi tafiya, za ka ce to shikenan, in ya dawo ko yaushe ne da yake kun tabbatar yanzu ya yi ne, ya yi nisa, sai mu ci wannan urfin ne ke fassara. To haka shi ma makotakan urfi ne ke fassara ta gaskiya. Allah ya sa mu gane. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.